Tinubu, Atiku, Kwankwaso ko Obi, wake da mafi girman lissafi a 2027 yanzu? 'Yan Najeriya, siyasar 2027 ta ƙara ɗaukar wani sabon salo. A yau idan ka shiga kafafen sada zumunta, idan ka shiga majalisun siyasa, idan ka shiga kasuwanni, magana guda ɗaya ake ta yi: Tinubu, Atiku, Kwankwaso da kuma Obi. Kowa na neman sanin wake da mafi girman lissafi kafin zaɓen 2027. Tinubu yana kan mulki, wannan babban ƙarfi ne a siyasa, amma kuma yana fuskantar ƙalubalen 'yan Najeriya, domin kuwa tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki wanda talaka ke kuka a kai kullum. Atiku kuwa har yanzu yana cikin manyan jigajigan hamayya, amma mutane suna cewa lokaci har yanzu bai ƙure masa ba fa. Sai kuma Peter Obi, mutumin da ya samu karɓuwa sosai a gurin matasa, amma fa ana ta tambayar, shin wannan karɓuwa za ta iya zama ƙuri'a a duk faɗin Najeriya? Sai kuma Kwankwaso, mutumin da har yau maganarsa ke girgiza siyasar Arewa. Duk inda aka ambaci haɗaka ko sauya sheka, dole a ambaci sunansa. Kuma har yanzu mutane suna tambayar a ina Kwankwaso zai maƙale kuma wa zai marawa baya. Amma ga abin da ya fi ɗaukar hankali yayin da magoya baya ke ta gardama a social media. Su kansu 'yan siyasar na ci gaba da lissafi, ganawa da kuma shirye-shirye. Wasu da suka yi shekaru suna sukar juna, yau suna iya zama a ɗaki ɗaya suna tattaunawa. To gaskiyar fa ita ce, 2027 ba zaɓe ne kawai ba, yaƙin lissafi ne, yaƙin haɗaka ne, yaƙin tasiri ne. Kuma wanda ya fi kowa shiru a yau, wataƙila shi ne yake da mafi girman lissafi a gobe. A ganin ku, a wannan lokaci wake da mafi girman lissafin siyasa a 2027 tsakanin Tinubu, Atiku, Kwankwaso da kuma Obi? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mun gode.
Asra, Asra.